Amurka da Iran sun ci gaba da musayar wuta kwanaki 7 a jere bayan rushewar sulhu. Jami'in tsaro a Jamus ya faɗo daga jirgin ƙasa da ke tsaka da tafiya sanadiyar rikici da fasinja. Shugaban Gabon na son tattaunawa da Macron kan makomar sojojin Faransa a ƙasarsa. Ƙarin hare-haren da Amurka ke ci gaba da kaiwa Iran daga daren Juma'a zuwa wayewa garin Asabar sun janyo martanin farmaki da Iran ɗin ta kaiwa makwabtanta a yankin Gulf waɗanda ke da sansanonin sojin Amurka. Rundunar sojin Amurka ta ce ta kai hare-haren ne kan cibiyoyin adana makamai na ƙarƙashin ƙasa da na bincike a cikin kwanaki 7 kenan a jere. To sai dai Iran na cewa sun faɗa ne kan fararen hula. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X cikin daren Juma'a, kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baghaei ya ce al'ummar ƙasar kansa a haɗe yake wajen ganin sun yi ramuwar gayya ga maƙiyansu da za su yi da na sanin kai musari. Ƙasashen da harin Iran ya shafa sun haɗa da Kuwait da Bahrain da Saudi Arabia da kuma Jordan. Tuni ma kamfanin sufurin jiragen sama na Kuwait ya sanar da dakatar da jigilar fasinja a filin jirgin saman ƙasar bayan fuskantar har-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa daga Iran. Rasha ta tabbatar da mutuwar mutane bakwai da kuma jikkatar wasu 24 sanadiyar farmakin da Ukraine ta kai mata na jirage marasa matuƙa cikin daren Juma'a. Mutane bakwai sun mutu ne a yankin Kotovsk, kamar yadda gwamnan lardin Tambov Evgeny Pereshov ya tabbatar. Yayin da shi kuma magajin birnin Moscow Sergei Sobyanin ya ce garkuwar tsaron sararin samaniyar ƙasar ta lalata jirage marasa matuƙa 64 na Ukraine daga cikin 370 da suka tunkari birnin. Duk wani ƙoƙari na sulhunta Rasha da Ukraine da Amurka ta yi a 'yan kwatannin nan bai samu nasara ba, sakamakon yadda Washington ta karkatar da tunaninta kan rikicinta da Iran, wanda shi ma ya gaza kawo ƙarshe. Rundunar 'yan sandan Jamus ta ce wani jami'in tsaro da ke aiki da kamfanin sufurin jiragen ƙasa na Deutsche Bahn ya samu munanan raunuka bayan faɗuwa daga jirgin da ke tsaka da tafiya sanadiyar rikici da fasinja. Sanarwar da 'yan sandan suka fitar a wannan Asabar ta ce lamarin ya faru ne ranar Juma'a cikin jirgin da ke tafiya daga Offenburg zuwa Karlsruhe, inda musu ya barke tsakanin jami'in binciken na jirgin da kuma wani fasinja da ke cikin maye. Wannan ne dalilin da ya sa aka kira jami'an tsaro biyu, amma su ma ba su tsira ba a hannun fasinjan. Har kokawa ta kaure tsakanin su, ƙofar jirgi ta buɗe, ɗaya ya faɗo. Nan da nan jirgin ya tsaya, aka garzaya da jami'in asibiti domin duba lafiyarsa. 'Yan sandan na ci gaba da binciken gano musabbabin faruwar wannan balahira ta ƙofar jirgin ta buɗe, mutum ya faɗo alhalin yana cikin tafiya. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Batutuwan sinadarin manganese da kuma komar sansanin sojin Faransa a Gabon su ne za su wato mamaye ziyarar da Brice Oligui Nguema zai kai birnin Paris a makon gobe, kamar yadda ƙasashen biyu suka sanar. A yayin ziyarar ta kwanaki 3 da shugaba Nguema zai fara ranar Litinin mai zuwa, zai samu zarafin ganawa da manyan 'yan kasuwa da 'yan siyasa a fadar mulkin Faransa ta Elysee, bayan rattaba hannu kan yarjejeniyar a birnin Libreville a watan Nuwamban bara, in ji kakakin fadar shugaban Gabon Theophane Nzame Nze Biyoghe. Wannan ce ziyarar Mr. Nguema ta biyu a Faransa tun bayan haihuwa kan karagar mulki a Agustan shekarar 2023, bayan juyin mulkin da yawa shugaba Ali Bongo, wanda ya kawo ƙarshen mulkin iyalan gidan Bongo na shekaru 55. A cikin watan Afrilun 2025 kuma ya lashe kashi 95 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen shugaban ƙasa. Jami'an agaji a China sun dukufa wajen lalubo mutanen da ake wato da ke da sauran numfashi bayan mutuwar wasu takwas sanadiyar zabtarewar ƙasa da ta faru a yankin Chongqing na ƙasar ranar Juma'a zuwa wannan Asabar. Saukar ruwan sama mai ƙarfi tun daga ranar Juma'a zuwa Asabar shine ya sanadin haddasa zabtarewar ƙasar, wadda ta binne gidajen jama'a fiye da 10 da ke gangare, inda har yanzu ake neman mutane 34 da suka ɓace, yayin da aka garzaya da wasu 10 asibiti bayan samun raunuka. Gidan talabijin ɗin ƙasar CCTV ya ce an kwashe mutanen sama da 1,100 daga yankin da lamarin ya fi kamari don kare rayukansu. Ambaliyar ruwa a Vietnam ta yi sanadiyar mutuwar mutane huɗu bayan da ta shafe ƙauyen Muang na lardin Lai Chau mai tsaunuka, in ji kafa yaɗa labaran ƙasar. Ibtila'in ya faru ne a ranar Juma'a bayan shafa tsawon kwanaki ana fuskantar saukar ruwan sama a wasu yankunan arewacin ƙasar. Hasashen masana yanayi a ƙasar ya nuna cewa yankin arewaci zai ci gaba da shan ruwa har zuwa wannan Asabar.
Wanda ka iya haddasa ambaliyar ruwan da kuma zabtarewar ƙasa a wurare da dama. To ƙarshen labaran duniyar kenan, zamu je ga sharhunan bayan labarai, ai saurari lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasance tare da ku a wani sabon shirin na sharhunan bayan labarai. A shirin na wannan lokaci za ku ji cewa a wannan Asabar ɗin ne ake gudanar da ranar Mandela da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin karrama tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu kuma jagoran juyin juya halin yaƙi da wariyar launin fata. A Najeriya kuwa, biyo bayan rabuwar kai da aka samu a jam'iyyar APC kan tsayar da ɗan takara a jihar Bauchi, jam'iyyar ta kafa kwamitin sulhu. A wani mataki na inganta tsaro, gwamnatin jihar Diffa ta sa hannu a wata takarda domin ƙayyade wa'adin da aka ɗibarwa wasu motocin jigilar mutane. Gwamnati ta ƙaddamar da wani shiri na aiki tare da Jamus domin ƙirƙirar damar yin aiki kan doka ga matasan Ghana. Waɗannan da ma wasu za su zo muku a shirin na wannan lokaci tare da ni Latifa Mustapha Ja'afar. Madalla, a wannan Asabar ɗin 18 ga watan Yuli ake gudanar da ranar Mandela da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin karrama tsohon shugaban Afirka ta Kudu Nelson Mandela tare da tunawa da gudunmawarsa wajen tabbatar da 'yanci da adalci da kuma zaman lafiya a duniya. Sai dai har yanzu koyarwar Mandela na cin karo da ƙalubale sakamakon kuncin rayuwa da ke haifar da ƙiyayya ga baƙi da rashin daidaiton arziki da ke ci gaba da wanzuwa a Afirka ta Kudu. Kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoton da Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana.
Nelson Mandela ya kasance tsohon ɗan gwagwarmaya da ya yaƙi da wariyar launin fata a Afirka ta Kudu. Sai dai shekaru 30 bayan kawo ƙarshen mulkin wariyar launin fata na apartheid, 'yan Afirka ta Kudu da dama suna nuna kyama ga takwarorinsu na nahiyar Afirka da suka zo cirani a ƙasarsu. Amma Fon Toteci, ma'aikaciya mai shekaru 32 da haihuwa, da kuma ke zaune a wani gari na 'yan raba naka wadata mu da ke kusa da birnin Johannesburg, ta ce ba ta jin cewa matasan Afirka ta Kudu sun yi watsi da koyarwar Nelson Mandela duk da karuwar kin jinin baki.
I do not believe Nelson Mandela's dream has been shattered forever.
Ta ce banjin cewar mafarkin Nelson Mandela ya gushe har abada. Ina ganin cewa koyarwarsa ta ci karo da ƙalubale. Mandela ya yi mafarkin Afirka ta Kudu da aka gina ta kan tubalin sulhu da girmama mutuncin ɗan adam da haɗin kan Afirka. Ya fahimci cewa ƙasashen Afirka da yawa sun taimaka wa 'yan Afirka ta Kudu yaƙi da wariyar launin fata. Ya yi imanin cewa makomar Afirka ta dogara ne akan haɗin kai maimakon rabuwar kawuna.
Depended on unity rather than division.
Zanga-zanga da hare-haren ƙin jinin baƙi har ma dai da tashin hankali suna nuna irin kuncin rayuwa da 'yan Afirka ta Kudu suke fama da shi. Matasa na jin cewa gwamnati ba ta magance matsaloli da suke cin karo da su, ciki ko har da rashin aikin yi zuwa ga aikata laifuka da kuma hijira ba bisa ka'ida ba. A cewar Vern Harris, tsohon mai adana tarihin Nelson Mandela a gidauniyar da ke ɗauke da sunansa, mutane sun fara nuna rashin haƙuri, yayin da a lokaci guda kuwa zanga-zangar da ake gudanarwa ke da alaƙa da siyasa. Hasali ma dai zaɓen ƙananan hukumomi zai gudana ne a watan Nuwamba, saboda haka ne jam'iyyun adawa ke amfani da halin da ake ciki wajen sukar gwamnati.
The legacy of Nelson Mandela is not a static thing.
Ya ce gadon Nelson Mandela ba abu bane da zai tsaya a wuri guda ba. Manufofi ne masu ƙarfi da za a iya sake fassarawa. A koda yaushe ana iya aiwatar da su ko kuma kwaskware su. Ana iya amfani da su don aikata ayyukan alheri har ma dai da mugunta.
But it can also be mobilized for evil.
Mandela da aka fi sani da suna Madiba ya yi tir da batun ƙiyayya ga baƙi jim kaɗan bayan da ya hau kan karagar mulkin Afirka ta Kudu a 1994. Matakan tattalin arziki da gwamnatin Mandela ta ɗauka bayan ta hau kan karagar mulki sun yi daidai da manufofin jam'iyyarsa ta ANC. A cewar Tessa Doms, masaniyar zamantakewa da ta kafa ƙungiyar Rivonia Circle, saboda haka ne ta yi tsokaci kan halin da Afirka ta Kudu ke ciki yanzu haka.
Mandela's ideal of a rainbow nation and a reconciled country was not a misplaced idea.
Manufar Mandela ta kafa ƙasa mai kama da bakan gizo ta ba da damar sulhunta rikice-rikicen ƙasar. Ba manufa ba ce da za a iya watsi da ita ba, amma manufa ce da ko da yaushe za ta fuskanci ƙalubale idan ba a ɗora ta kan hanya madaidaiciya ba don kawar da wariyar launin fata ba.
Commitment to structurally undoing apartheid.
Dooms ta ƙara da cewa ainihin dalilin da isa wannan ƙasar Afirka ta Kudu bata samu nasarar shawo kan rarrabuwar kawuna ba shine rashin samar da daidaito, saboda gwamnati ta yi watsi da yawancin talakawanta. A Afirka ta Kudu dai, ana girmama Nelson Mandela a kowace 18 ga watan Yuli, ranar haihuwar tsohon shugaban ƙasa, wanda kuma ya lashe kyautar zaman lafiya ta Nobel. A ranar Mandela Day ta duniya, ana kira ga mutane a duk faɗin duniya da su yi aiki don samar da al'umma na gari mai kuma cike da adalci.
An gaida Muhammad Awal Balarabe da wannan rahoto. Biyo bayan rarrabuwar kawuna da aka samu a jam'iyyar APC dangane da tsayar da MA Abubakar a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Bauchi da ke tarayyar Najeriya. Uwar jam'iyyar ta ƙasa ta kafa kwamitin sulhu domin shawo kan waɗanda suka ƙi aminta da takarar tasa. Wakilinmu na Bauchin Ali Muhammad Waziri na ɗauke da ƙarin bayani.
Kafa kwamitin na zuwa ne bayan da ɓangaren tsohon ministan harkokin waje Ambasada Yusuf Maitama Tuggar ya yi tsayuwar daka tare da ƙin amincewa da tsayar da barista Muhammad Abdullahi Abubakar a matsayin ɗan takarar gwamnan Bauchi a jam'iyyar ta APC. Muhammad A. Hassan Tilde shine shugaban jam'iyyar APC ta jihar, ya kuma bayyana dalilin kafa kwamitin sulhun.
Kowane abu aka yi shi akan ɗan sami irin tasa matsalolin. Tun daga wannan membership ɗin an sami irin matsaloli aka gyara. Aka zo zaɓe na fidda gwani, shi ma aka sami irin nasa 'yan matsalolin, an gyara waɗansu, kuma yanzu waɗansu za a yi gyara. Dalilin kafa wannan kwamiti kenan. To dama kullum yana ce mana ba samun matsala ba ce matsala, a kasa zama a yadda a sulhunta matsala ita ce matsala.
Tun lokacin da aka yi zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC, 'yan takara musamman na gwamna a Bauchi da waɗanda a yanzu suka riga da suka bar jam'iyyar suka zargi ministan lafiya Farfesa Muhammad Ali Pate da kakaba musu MA Abubakar a matsayin ɗan takara, lamarin da ya musanta, kuma a yanzu ya kasance jagoran sulhu tsakanin dukkan ɓangarorin.
To a duk lokacin da aka zo gyara, dole wasu a daɗa musu, wasu kuma dole ba su ji daɗi ba. Musamman kamar aka zo takara na siyasa, ɗaya ne zai samu, wanda ya samu zai ji daɗi, wanda bai samu ba ba zai ji daɗi ba. Dole ne duk ɗan adam ya ji ciwo idan bai samu abin da ya ana zuciyar shi ba. A ƙoƙari a ba da haƙuri inda za a ba da haƙuri ya aiki. A yi ƙoƙari a jawo hankalin al'umma a fahimci cewa jam'iyyar mu ta fi wani abu namu na kanmu.
Duk wannan dambarwa akan tsohon gwamna MA Abubakar da kuma sake bashi tikitin takara su suka haifar da wannan baraka, wanda shi ma ya kasance cikin tawagar sulhun har ma ya tofa waɗannan kalaman.
Na yi ikirari tun wannan lokacin cewa wallahi tallahi bana gaba da kowa a dalilin cewa ban samu gwamna karo na biyu ba. Kuma har ga Allah, har zuciyata abin da nake nufi kenan. Dalilin Allah shi yake bada mulki wa wanda yake so a lokacin da yake so. Shine kuma mai fisgewa a lokacin da yake so. Ya bani na ɗanɗana, ya fisge abinsa. To wane ne ni da zan ce hakan ba zai faru da ni ba bayan ni ɗan adam ne? Wallahi inda nake tsaye a nan ɗin nan babu mahaluki ɗaya da nake gaba da shi.
Uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta baiwa kwamitin sati 2 domin ya haɗa kan waɗanda suka fi satan domin su tunkari zaɓen 2027 ba tare da rikicin cikin gida ba. Aliyu Muhammad Waziri, DW Hausa, daga Bauchi a Najeriya.
To daga Najeriya sai makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, inda a wani mataki na inganta tsaro gwamnatin jihar Diffa ta sa hannu a wata takarda domin ƙayyade wa'adin da aka ɗeba wasu motocin jigilar mutane kamar Sharon da Golf da makamantansu. Sannan kuma an buƙaci da su yi fanti mai launin ruwan ɗorawa da lambar da za ta sa a gane su. Wakilinmu na jihar ta Diffa Musa Mani Turaki na ɗauke da ƙarin bayani.
Takardar mai ɗauke da sa hannun babban magatakardar ma'aikatar gwamnan jihar Diffa ta umarci direbobi masu tuƙa motoci ƙirar Golf, Tercel, Sharon da su yi musu fenti masara kafin daga bisani a basu lamba. Na yi zagaye kama daga babbar tasha zuwa manyan layukan na Difa, amma ban ga wanda yi wa motar tashi fenti masara ba. Muhammadu Malam Nuhu Difa, direban Golf ne mai yin Difa Gaidam, na daga cikin direbobin da har zawa yanzu dai ba su wa motar tasu fenti masara ba. To ko me dalili?
A yanzu ban yi ba gaskiya. To gwamna dai muna neman alfarma gare shi, ba kin i muka yi ba, ƙarhin abin ne babu. To yanzu muka aje wannan aikin nan, wani aiki ne ya kamata gwamnati zai taimaka mana na wanda za mu iya riƙe gidaje da yara da mata? Kana kwana 4, 5 a tasha.
Ibrahim Buro direba ne mai aiki da Sharon tsakanin Difa da Gashuwa, ya yarda da Difa akwai matsalar tsaro, amma dokar ta yi tsauri.
A jihar Diffa tashin hankali kan ana tashin hankali.
Fenti masara a yanda ake tunani ba wani sauyi da zai dawo. Saboda shi fenti masara in an samu an nima kawai dai an buɗe hanya dai don wa'ansu da za su samu wani abu a kanmu.
Alhaji Ibrahim Alhaji Garba Gaidam, direban Sharon mai zuwa Kablewa, na ganin dole direbobi su haɗa kansu.
Yajin aiki za mu yi, za mu kai kukanmu zuwa gurin sarki. In an ɗauki mataki to, in ba a ɗauka ba za mu je gurin gwamna. Daga gurin gwamna in ya yiwu ya yiwu, in bai yiwu ba gaba ɗayan mu za mu yi yajin aiki. Motar na mu muka sai abubu, kuma muna bin su dokoki, muna yankan assurance, patent, vignette.
Ari Bulama a fasinja ne ma'abucin hawa Sharon da Golf wajen tafiye-tafiyensa, na ganin matakin ba zai inganci ba.
Ba zai yanka tazaro ba fenti. Saboda me yasa an yi anafe yanzu bai kai ba wurin dama bai wuce ba. Kaga fenti ba zai hana komai ba. Mu abin da muke so su mai da tasha wuri ɗaya, su kawo hukuma, duk abubuwan da suna tafiya su dinga lura.
Sidiral ƙarshe ta takardar ta ce daga 15 na watan Satumba 2026 duk direban da bai cika ka'idar fanti ba zai fuskanci hushin doka. Musa Manu Turaki, DW Hausa, daga Difa a Jamhuriyar Nijar.
To har yanzu dai muna Jamhuriyar ta Nijar, inda aka soma zama majalisar mashawarta ta ƙasa ta wannan shekara ta 2026, inda 'yan majalisa za su tafka muhawara tare da mambobin gwamnati kan batutuwan da suka shafi tsarin ayyukan ci gaban al'umma da kowane ofishin minista ya tsara domin ganin sun dace da bukatun 'yan ƙasa. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto.
Shugaban majalisar Honorable Dr. Muhammadu Haruna Jingare yayin buɗe taron ya taɓo batutuwa da dama da suka shafi tsaro da haɗin kan 'yan ƙasar ta Nijar game da hulɗa ta ƙasa da ƙasa daga cikin irin ƙoƙarin da ƙasar ta Nijar take yi, wanda ya ce jadawalin aikin nasu zai ba da dama ga ministoci na ɓangarori daban-daban su zo su yi bayani kan tsarin ayyukansu nan zuwa shekaru masu zuwa. Alhaji Idi Ango Omar ɗaya ne daga cikin mataimakan shugaban majalisar.
Lokacin da aka yi babban mahawara ta ƙasa wadda ake kira Assises, an kwatanta cewa akwai matsala a wajen makarantarmu. Shine aka ba da dama a shurari wannan ministakin mai kula da Education National dan a ji menene su a cikin ministakin su suka tsara dan a ciwo kan wannan matsala da aka yi. Ministan gona shi kuma game da gidan da yake bincike wani aikin da su wannan service yake yi dan ya kawo bunƙasa ce maka.
Ita dai wannan majalisa ta mashawartan ƙasar ta Nijar ta kumshi kowane ɓangare, farar hula da jami'an tsaro, don ganin kowa ya ba da tashi gudunmuwa wajen ci gaban ƙasar ta Nijar. Sanusi Muhammad mamba ne a majalisar mashawartan kuma ɗan ƙungiyar farar hula ne wanda a yanzu shine jagoran ƙungiyar M Sande.
Kowa ya sani ba abin da ake iya yi na ci gaba in babu makamashi. Zance musamman na kuɗi da ake amsawa. Shekara da shekaru ana haɗin miliyarorin kuɗi da aka amso daga Bankin Duniya ko daga Asusun Lamani, ƙasa ba ta gani a ƙasa ba, 'yan ƙasa ba su gani a ƙasa ba. Za mu shurari bayanin da za a mana, za mu ba da shawarwarin da ya kamata mu bada.
Akwai halartar mata da dama a fannin kungiyoyi daban-daban na mata, inda a zama irin wannan suke jajircewa don ganin an kula da hakkokin mata a ƙasar ta Nijar, kamar yadda Honorable Madankar Kiramatu ta yi tsokaci.
Za mu tsaya tsayin daka duk abin da ya kamata a hiddo kamar da zai sa mata su yi farin ciki, mata su samu incin kansu. Mu ko muna kawo ƙoƙarinmu don saboda yau an ka ce cikin gida ga matsala da ke akwai da mata da yara su ne a farko waɗanda za su jin shi.
Wannan sabuwar tafiya ta ƙasar ta Nijar dai ta shirya ne domin baiwa 'yan ƙasar ta Nijar da ke ƙasashen waje dama ta su shigo a dama da su tare da kawo tasu gudunmawa ta ƙwarewar da suke da ita don ƙasa ta karu da su. Honorable Kabiru Umaru ɗan majalisar mashawarta ne da ke zaune a tarayyar Turai, ya yi kira ga waɗanda suke ɗari-ɗari cikin tafiyar.
Lokacin da aka ce a yi contribute bisa kan Fonds de solidarité, wannan guduniya ta ƙasa, kowa ce ake a wata hanya ce ta samun kuɗi, kuma za a zo a ci kuɗin ƙasa, a ci kuɗin wane ne. To lokacin da aka ga aikin da suke yi, mutane sun ware yarda a lalle wani abu da gaske ake.
Tsawon makonni 2 ne dai 'yan majalisar za su shafe suna tattaunawa domin ba da cikakkar shawara ga gwamnatin ta Nijar kan dukkanin manyan ayyuka na ci gaban ƙasa da aka gabatar mata. Koma da yake har yanzu da dama na ganin cewa rashin cikakken iko na majalisar na kasancewa wani burki ga kudurinta na yin aiki yadda ta kamata da sunayen ƙasar ta Nijar. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Gwamnati a Ghana ta kaddamar da wani shiri na aiki tare da Jamus don ƙirƙirar damar yin aiki bisa doka ga matasan Ghana, wanda zai rage rashin aikin yi da kuma hana ƙaura ba bisa ƙa'ida ba. Daga Accra, fadar gwamnatin ta.